Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙannen Mijina. Wanda marubuciya Nasiba I Uba ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tun da aka kai lefen As-Sadiq ya kasa zaune ya kasa tsaye, farin ciki ya mamaye zuciyarsa. Yanzu haka ma tunanin gimbiyar tashi yake. A ƙarshe ya yanke shawarar kiranta, bugu biyu ta ɗauka cikin salon muryarta mai kashe masa jiki ta ce, "Assalamu alaika." Cikin wata kasalalliyar murya ya kishingiɗa a jikin kujerar ofis ɗin nashi ya amsa mata da wa alaiki salam. Amaryar Sadiq, ya kike, ya su Umma da kowa? Ta ce lafiyar su ƙalau, ya aiki? Ya ce alhamdulillah. Ya ake ciki? Hope kin ga kayan nan kuma ina fatan komai ya miki. Idan akwai abin da bai miki ba ki sanar da ni. Kin ji bebin Sadiq? Ta yi murmushi haɗi da rufe fuskarta da tafukan hannunta kamar yana ganin ta. Cike da kunya ta ce komai ya yi min. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maida abin da aka ɓatar. Ya ce amin baby na. Allah ya nuna mana lokacin da za a kawo min ke ɗakina. Ta ce hmm. Ya ce kin ga malama, ni fa bana son hmm ɗin nan, ki ce amin kawai. Kina so kina kaiwa kasuwa. Kin ga ɗan saurayi kin rikice. Ya ƙarashe zancen yana fashewa da dariya don ya san halin kayansa ba za ta tanka masa ba. Ta yi murmushi ta ce to malam, na daina cewa hmm tunda ba ka so. Ya ce yauwa my dear. Ya ce me zan samu ne? Yana mai shafa cikinsa ta ce na me fa? Ya ce na ci mana, yunwa nake ji, na gaji jiya duk ban huta ba wallahi. Ta ce to ai dole ka gaji. Ka tashi daga ofis haka ka je gida ka ci abinci. Mommy ka ji uncle A ni ma na ɗana in yi ta su Nabil. Ya ce to Aunty S. Ya ce to bye my I love you. Ta ce okay bye. Ya ce ki amsa min mana. Ta rufe fuskar ta ce love you too. Sadiq ya miƙe tattara fayil ɗin gaban shi ya ƙullo ofis ɗin ya fito. Yana ƙwalawa sakataren shi kira ya ce mishi ni na tashi, duk wanda ya zo ka ce na tashi. Ya shiga ofis ɗin Abdullahi ya ce a man ya mai ya ce a'a ya meye labari ne? Ya ce normal mutumina, wai kana nufin har ka tashi? Ya ce wallahi yunwa nake ji kuma ka san in ba girkin sweet mother na ci ba bana ganewa. Ya faɗa yana ficewa. Asida ya ɗaga murya ya ce kuma nan da few days za ka fara cin na Gimbiya Safiya ba? Asadiq ya ce ɗan iska kawai. Ya wuce parking space ya buɗe motar shi fara ƙirar Ferrari. Kai tsaye gida ya wuce bai samu kowa a falo ba. Ya ƙwala wa Sa'a kira ta amsa ya ce haɗa min abinci yunwa nake ji. Bayan ta kawo mishi abincin ya ce ina mummy? Ta ce sun fita da su Jalila. Faruk ne ya shigo falo ya ce e bros. Ya ce a'a bros ka shigo kenan. Ya ce wallahi cikina ne ya kira Ciroma. Na dawo. Kawai zama ya kusa da shi ya ɗauki cokalin ya fara cin abincin gaban shi suna ɗan taɓa hira. Can bros ya nisa ya ce bros, me kake ganin za mu shirya ne na bikin nan, saboda ina so mu yi gagarumin bikin da ba a taɓa yi ba. Sadiq ya numfasa ya ce Faruk, ai duk wani shiri yana wurinku. Ni dai ɗan tayi ne. Sallama su Momi ce ta katse musu hirar suka amsa suna mata sannu da shigowa. ‘Yan mata ne suka ƙaraso hannunsu riƙe da ledoji manya, gaba ɗayansu suka zube a kan kujeru. Suna wash wash. Sadiq ya dube su ya ce ragwaye kawai kamar kun ɗauko dala. Afifa ce ta yi magana cike da shagwaɓa ta ce wallahi yaya mun gaji. Ya ce to sannun ku ‘yan matan Momi. Suka amsa da yawwa. Faruk ne ya ja wani dogon tsaki ya ce rufe mana baki malama ko na make ki. Suka yi masa shiru saboda sanin halinsa. Momi ce ta kira Sa'a ta zo ta ce ki kwashe kayan nan ki kai su sama. Ta ce Momi sannu da shigowa, ya hanya? Ta ce lafiya lau, ta kwashi kayan ta yi sama. Sadiq ya ce Momi na kin gaji? Na ji kin yi shiru. Ta ce wallahi kuwa, to ya za mu yi? Abu yana ta matsowa ai ban ga ta zama ba tunda ina shirin aurar da kai. Murmushi ya kawai ya sunkuyar da kai. Mamsi ce ta numfasa ta ce amma fa duk da haka kar ka manta da sharaɗina. Gabansa ne ya yanke ya faɗi, cikin zuciyarsa ya ce dama Momi bata bar wannan maganar ba. Wannan fa shine ga ƙoshi ga kuma kwanan yunwa. Biki ya rage saura sati ɗaya, shirye-shirye sun yi nisa, Safiya ce zaune kusa da ummansu. Tana mata nasiha da shawarwari yadda za ta zauna da mijinta lafiya da ƙannen mijinta. Kuka ta sa wa umman tata musamman da ta tuna da ƙannen mijin nata. Ummi ta yi mata nasiha mai ratsa zuciya. Safiya ki yi haƙuri, rayuwar aure kin ji shi aure da kike gani.
Ba komai cikinsa face haƙuri, haka dai ta yi wa ɗiyarta. A ɓangaren angwaye kuwa shirye-shirye ya yi nisa. Sun tsara za su gudanar da kamu da dinner sai walimar ɗaurin aure. Ita dai Safiya ba ta da ta cewa. Duk yadda Asadiq ya faɗa mata binsa take da to domin jikinta ya gama yin sanyi. A ɓangaren su Safiya kuwa yayanta ya yi rawar gani don yi mata kayan ɗaki na alfarma, Baffa ma ya yi mata nasa. Gaskiya iyayen Safiya sun yi mata kaya na fitar kunya. Yau ne aka fara rabon ID card amma yaya Ruƙayya ta hana Safiya zuwa saboda ta kai ta gurin Hajiya Anti gyaran jiki. A gidan su Sadiq ma shiri ake yi ba na wasa ba. Dadi ya daɗa gyara gidan ya canza wa Momi kayan ɗaki daidai da ma'aikatan gidan. Daidai da ma'aikatan gidan sun san za a yi bikin ɗan gata domin Dadi sai da ya musu kayan biki su ma. Sadiq ne ya je gidan yayarsa Hannatu don ci gaba da shirye-shirye. Wasu kaya ta ɗauko masu tsananin kyau da tsada. Ango, ga waɗannan kayan ka kai wa Safiya ta sa ranar dinner, kai ma ka saka kalarsu. An gama yayata, da girman kujerarki. Dariya ya bata, yaushe za su zo Kafi? Ta ce jibi ne. To ba damuwa, zan yi ƙoƙari in zo da wuri don a tare su. To yaya. Salama ya mata ya tafi gidan su Safiya tun da ya hango ta ya ji wani irin so da ƙaunarta a cikin zuciyarsa. Salama ta yi masa bai iya amsawa ba ya ja hannunta suka koma cikin mota. Baby, kin ganki kuwa? Kina jin ƙamshin da yake tashi a jikinki kuwa? Shiru ta yi masa saboda ta tsorata da yanayin As-Sadiq, yau ta fuskanci fitina yake ji. Abi, please ka bari bana so. Kwaikwayar ta yi da salon muryarta, ni ina so baby, ki bar ni in shaƙi ƙamshin tattausan jikinki. Rungumo ta ya yi jikinsa a take ya sauke wata nannauyar ajiyar zuciya, ita kuwa Safiya jikinta ne ya hau rawa. A hankali ta zame jikinta, baby guduna kike ko? Ba damuwa ai saura ƙiris. Tafin hannunta ta sa ta rufe fuskarta. Ga kayan dinner, in ji yaya. Na gode uncle, a yi min godiya. Sannu, ni zan miki godiyar ma, bari in kira ta dai ki mata da bakinki. A'a ba zan iya ba, ai kuwa sai kin yi. Don Allah ka bari, wallahi kunya nake ji. Shikenan zan bari amma sai kin min alƙawarin abu ɗaya. Na yarda. Tun kafin ki ci abin har kin yarda, lallai matar Sadiq ba ta da wayo. Kan ta ankara ya manne bakinsa a nata yana ta kamar ya samu alawa, kuka ta sa masa da ƙyar ya cika ta, idonsa ya kaɗa ya yi jajir. Murfin mota ta kama za ta fita ya yi saurin riƙo hannunta ya kafe ta da idanun ya shafa lafiyayyiyar sumar kansa, sweet baby ki yi haƙuri ba zan kuma ba. Kunnuwansa ya kama, murmushi ta bata ce komai ba. Oya share hawayenki, amarya ba ta kuka. Ko kina so Ummi ta ga kin yi kuka? Kai ta girgiza masa ta share fuskarta ta yi masa sallama ta shiga gida. Ya daɗe bai tafi ba yana mai da numfashi, daga baya ya ja motarsa ya tafi. Tun daga wannan rana Safiya ta ƙi yarda su haɗu da Asadiq. Faruk ya turo ya kai su ƙunshi da salon. Antina barka da fitowa, ya shirye-shirye? Yauwa sannu Faruk, an gode ma Allah, ya Momi? Tana gaida surukarta. Murmushi ta yi ya ja su suka tafi, tunda suka tafi yake tsokanar Najiba. Gidan su Safiya ya fara cika da 'yan biki musamman 'yan uwan Baffa da suke a Katsina. Su yaya Ruƙayya ne suka tafi Kafi ita da 'yan uwan ummansu. Sun yaba da gidan Safiya sosai, ƙaton gida mai ɗauke da fat biyu. Suna cikin jeren ne su Afifa suka shigo suna yatsuna fuska. Ƙanwar Ummi ce ta kalle su. Ko kuma fa? ‘Ya'yan albarka. Farhana ce ta ba ta amsa, ƙannen mijinta. Turƙa shi. Gaba ɗayansu suka yi saroro, Ruƙayya ce ta dube su ta ce to sannunku. A ciki suka amsa da yauwa suka ja guri suka zauna suna kallon yadda suke gudanar da jeren nasu. Afifa ta dubi Hajir cousin ɗinsu da suka zo daga Kaduna, 'yar ƙanwar Dadi. Ta ce don Allah Hajir dubi gida har gida amma ba wasu kayan a zo a gani. Farhana ce ta caraf ta ce ni ma dai abin da na gani kenan. Duk yadda ya Sadiq ya gama kashe kuɗinsa a kan gidan nan amma ba furnitures ɗin kirki. Ta ƙarasa zancenta tana yatsuna fuska. Ruƙayya ce ta yunƙuro ta miƙe da ƙyar da niyyar yi musu magana, da hanzari Anty Asma'u ta dakatar da ita. Suka ci gaba da aikin gabansu, kowa cikinsu na mamakin hali irin na ƙannen mijin Safiya, kowa da abin da yake saƙawa a ransa. Sallamar wata mace doguwa fara tas ne ya katse musu zancen zucin da kowanne yake yi a ransa. Fuskar ta ɗauke da murmushi, da ka ganta ka san yayar 'yan matan da ke zaune ce saboda kamar da suka yi. Bayan ta kuma 'yan aiki ne Hannunsu riƙe da kuloli da tire wanda aka naɗe shi da foil paper. Sannan kuma ga yara maza su kuma sun ɗauko kwalin ruwa da lemu. Ta yi magana cikin ba da izini ta ce, "Ku ajiye a nan." Suka ajiye suka fice. Ta faɗaɗa murmushinta tana mai ƙarasowa cikin falon ta ce, "Sannunku da aiki." Suka amsa da yawwa. Nan suka gaggaisa, ta gabatar musu da kanta a matsayin yayar angon. Rukayya ma ta gabatar mata da kanta da kuma Anty Asma'u da Anty Zahariya a matsayin ƙannen ummansu. Sai kuma Gwaggo Saude ƙanwar babbansu da kuma Yakumba Bilki matsayin matar wan babbansu wanda suke kira da Babba Babba. Ya Hannatu ce ta ɗago ta dubi su Farhana ta ce, "Ku dama kuna nan?" Suka amsa da i. Nan suka shiga gaishe ta. Hajar ta ce, "Ya Hanne, ina su Nabil?" Ta ce, "Suna gidan Momi." Hajar ta ce, "Ai jiya da muka yi waya da Momi take ce min kun iso." Hajar ta ce, "I wallahi, amma ni da ya Bilal muka zo Mami, sai zuwa yau za ta ƙaraso." Ta ce, "To Allah ya kawo ta lafiya." Gaba ɗaya falon suka amsa da amin. Nan su Anty Zahariya suka zuba abincin suka ci suka yi sallah suka ci gaba da aikinsu. Nan ya Hannatu ta yi musu sallama ta dubi 'yan matan ta ce, "Ku taso, Malam Sule yana jiran mu. Na ce masa zai kai mu ƙunshi har lokaci ya ƙure." Suka sallama suka fice suka shiga gida. Hannatu ta ce, "Momi, kin ga ɗakin amarya kuwa? Masha Allah, sun yi ƙoƙari." Momi bata ce komai ba sai baki da ta taɓe. Washegari ta kama ranar dinner, tun misalin ƙarfe 4 su Safiya suka tafi wurin makeup da ke Ribadu Road. A shida ne ya sauke su ya leƙa shagon ya ce, "Anty Fati, ga Maryam, ga amaryar nan mun kawo. Ga amaryarmu nan, ki mata makeup ɗin da za mu kasa gane ta." Makeup artist ɗin ce ta ɗago ta ce, "Ba ka da damuwa sir," da yake ƙanwa ce wurin wani abokinsu. Nan su Safiya suka gaisa da Anty Fati ta fara aikinta wajen ƙalƙale fuskar Safiya da cancaɗa mata ado na ban mamaki. Nan da nan sai gashi ta canza, dama abinka da mai kyau. Wayarta da ke hannun ƙawarta wato Sadiya Smart ce. Ta fara ƙara, ta taso ta miƙa wa Safiya, tana dubawa ta ga ba kowa ke kiranta ba illa angon nata. A ranta ta ce, "To meye kuma don rigima?" Ta ƙara wayar a kunnenta tana mai yi masa sallama, ya amsa ya ce, "An kusa gamawa?" Ta ce i. Ya ce, "Ina fatan baki manta da kayan da na kawo miki na wurin ya Hannatu ba ko?" Ta ce, "Ban manta ba." Ya ce, "To sai mun ƙaraso." Cikin ƙanƙanin lokaci aka gama komai, sai ga amarya cikin wani tsadadden lace light purple da adon silver wanda ya sha ɗinkin riga da siket irin na amare. Rigar ta kama mata jiki, haka ma siket ɗin, sai kuma dark purple ashoke da mayafinsa, wuyanta da kunnenta kuma ɗauke suke da silver sarƙa da yari, ga kuma warwaro da zoɓuna tamkar diamond. Ta fito kamar ba Safiyan Ummi ba. Nan Sadiya Smart ta dinga zuzuta kyan da ƙawarta ta yi, nan ta fara ɗaukar ta hoto a wayarta tana cewa, "Wow ƙawata." Ringing ɗin wayar Safiya ne ya katse su, ta ɗaga ta ce, "To ga mu nan fitowa." Suka salama da Anty Fati, dama can angwaye sun riga sun biya ta kuɗinta. Fitowa suka yi tun daga nesa har Sadiq ya kafe ta da mayatattun idanuwansa masu ba ta kunya da tsoro wani zubin. Masha Allah ya ce a ransa. Ya ƙaraso yana mai buɗe mata gidan baya, sanye yake cikin wata dakakkiyar gizina. Ita ba fara ba ce, ita ba silba ba, amma ta fi kama da silba. Kansa sanye da silba hula zanna bukar. Tsintsiyar hannunsa kuma ɗaure take da silba agogo ƙirar Rolex watch. Sai kuma danƙwaleliyar azurfarsa da ta ƙara wani ƙyalli na musamman. Suka haɗa ido lokacin da take zama, ya bi ta da wani siyartaccen kallo. Ta sunkuyar da kai, ya shigo ya ƙulle musu ƙofar. Sadiya ce ta shiga gaba, Abdullahi ya ja motar, su ma sun yi kamar saurayi da budurwa. Angon ne ya ɗago ya dube ta yana ƙasa da muryarsa ya ce, "Kin yi kyau baby." Ta yi murmushi ta ce, "Kai ma haka." Ya ce, "Bari in ɗan matso kusa ko na fi jin ƙamshin nan da kike zubawa." Ya faɗa yana ƙoƙarin ƙaƙabowa jikinta. Ta yi ƙasa da muryarta tare da cewa ta ce, "Don Allah ka bari, ba na so." Ya yi dariya ya matsa ya ce, "Za ma ki so ni yarinya." Cikin abin da bai fi mintuna ba suka ƙaraso katafaren wurin bikin wato Murna Event Center da ya cika ya tumbatsa da manyan motoci, sai kuma kiɗa da yake tashi sama-sama. Wayarsa ya zaro aljihu ya kira Hannatu ya ce sun ƙaraso, ta ce to ga ta nan zuwa. Ta ƙarasa wurin MC ta sanar masa da zuwan amarya da ango, don ta tattaro su Jalila, Afifa, Farhana, Hajir, Muwadda Sai kuma Najiba da suka jero da Faruk, sai kuma Sadiya Smart da Abdullahi da ragowar abokan ango. Ya Hannatu ta ƙarasa wurin ango da amarya ta ce, gaskiya ne, perfect match, kun yi kyau sosai. Nan suka jera, 'yan mata da samarin suka fara taku ɗaiɗai suna ƙarasawa cikin hall ɗin. Nan da nan kyamara ta fara aiki, ji kake ƙyas ƙyararas. DJ ya sakar musu waƙar amarya da ango suka ƙarasa wurin zamansu. Nan aka buɗe taro da addu'a, a shi da ya fito ya ba da tarihin ango, Sadiya ma ta fito ta ba da na amarya. Nan aka ci gaba da gudanar da dinner inda samari da 'yan mata suke ta shagalinsu. A haka amarya da ango suka tashi suka zazzaga suka gaida iyaye, daga nan aka fara ciye-ciye. Bayan an kammala aka buƙaci amarya da ango su fito. Nan momi da ƙawayenta suka fito suka yi musu liƙi, haka ma aka buƙaci dangin amarya, nan fa su ya Ruƙayya, Najiba, Zainab da ya Almustapha da sauran family ɗin suka fito su ma suka yi liƙi. Aka umarci kowa ya koma ya zauna, za a yanka kek. Nan MC ya shiga kiran Najiba da Faruk da su zo su taya yayyensu yanka kek. Suka fito suka yanka kek ɗin. Ya ciyar da ita, ita ma ta sa masa a baki. Sunkuya tana ɗan sunkuyar da kai gwanin ban sha'awa, nan aka shiga ɗaukar hotuna. Duk wannan shagalin da ake, Muwadda na gefe tana baƙin cikin wannan aure. Sai bin Safiya take da harare-harare. Nan taro ya tashi, kowa ya watse, amarya da ango ne tafe cikin mota. Yana ta tsokanar ta, ta yi masa shiru. Ya ce, ya dai? Ta ce, ba komai. Kawai dai na gaji ne. Ya ce, da kuma yunwa ba. Nan suka biya ta wani wurin suya, ya ce Asida ya siyo musu gasassun kaji da drinks. Abdullahi ya ce, ba ka wuri kawai malam. Asadiq ya murmushi ya janyo Sofi jikinsa yana mata raɗa a kunne. Na ga ta rufe fuskarta tana janye jikinta, ya ce, au, rowa za ki mun? Ta masa shiru, ya ce, ba komai. Gobe kya bani labari. Shigowar su Acida ce ta katse sunan suka wuce. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.